Kamo sashen Hausa na BBC a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta yi watsi da sukar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi wa gwamnatin Biden kan jirkirta aika wa Isra'ila makaman soji domin amfani da su a zirin Gaza. Jagoran gwamnatin mulkin soja a Burkina Faso Ibrahim Traore ya bayyana a gidan talabijin a cikin dare. Za ku ji ko menene dalili. Idan muka je Najeriya, batun binciken tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i kan zargin handama na ci gaba da tada kura.
Basuka mun ga wurin guda biyar, kwabo ɗaya bai shigo asusun gwamnati ba har lokacin da gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai ta shuɗe. To amma duka 'yan majalisa sun lafka har suna ce ba su ga abin da aka yi da wannan kuɗin ba. Za ka ga abin da aka yi ne akan kuɗin da baya nan?
To ko mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya ya taka rawa wajen tsare rayukan 'yan ƙasar a shekaru 25 da aka kwashe ana gudanar da shi?
In ka ɗebe shugaba Obasanjo, yawancin shugabannin nan gaskiya ba sa sa ido. Zargin sama da ake yayi amfani da ƙarfi fiye da kima a lokutan da aka samu gazawa na jami'an tsaron.
To muna tafa da rahoto na musamman akan hakan. Amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Amurka ta yi watsi da sukar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya wa ƙasar na jinkirta aika mata makaman soji domin amfani da su a zirin Gaza. Mr. Netanyahu ya ce sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ba shi tabbacin cewa za a cire duk wani shinge da aka sanya. To amma kash, aka gaza yin hakan. Sai dai mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya shaida wani taron manema labarai a birnin Washington cewa wani rukuni kawai na makaman ake sake shawara a kansu.
That's a policy review. We don't understand what he was talking about when he comes to
Ya ce batu ne na sake yin nazari akan manufa, ban fahimci me yake nufi da cewa an sanya shinge ba, domin baya ga wannan rukuni, tuni muna ci gaba da aika musu makamai kamar yadda aka saba. Hukumomin sojin Amurka sun ce bayan ɗan koma bayan da aka samu, a yanzu an sake dawo da mashigar ruwan nan da aka ɗauke daga gabar tekun Gaza, lamarin da ya ba da damar isar da kayan jin kai zuwa yankin. A cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar sojin ƙasar ta ce an kai sama da tan 6,000 na kayan agaji a jiya Alhamis, adadi mafi yawa da aka shigar ta yankin a kwana guda. To sai dai masu aikin jin kai na sukar cewa sahihiyar hanya ta kai a kayan agajin da ake buƙata zuwa Gaza ita ce tilastawa Isra'ila buɗe hanyoyin ƙetarawa ta ƙasa da ta rufe. Shugabannin ƙasashen duniya da ƙungiyoyin kiwon lafiya da kamfanonin harhaɗa magunguna da suka yi taro a birnin Paris sun sanar da ƙaddamar da wani shiri na dala biliyan 1 domin bunƙasa samar da allurar rigakafi a Afirka. Shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ya karɓi bakuncin taron, ya bayyana shirin a matsayin muhimmin mataki na inganta rigakafi a nahiyar. A halin yanzu dai nahiyar na shigo da kusan dukkanin allurar rigakafin da take amfani da su ne. Kuma cutar kwalara da ta sake bulla a wasu ƙasashen a baya-bayan nan na nuna buƙatar da ke akwai ta samar da magungunan a cikin gida. Yawancin kuɗaɗen dai za su fito ne daga ƙasashen Turai da gudunmawa daga Amurka da Canada da Japan da gidauniyar Gates. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jagoran gwamnatin mulkin soja a Burkina Faso Janar Ibrahim Traore ya bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar a cikin dare a wani yunkuri na daƙile jita-jitar da ake ta faman yaɗawa ta cewa wani ɓangare na rundunar sojin ƙasar na yin tawaye. Jita-jitar dai ta biyo bayan harin da 'yan tada ƙayar baya suka kai a makon jiya, inda aka kashe sojoji sama da 100.
He did not comment on a claim by an Al-Qaeda-linked group that it carried
Wakilin BBC ya ce bai ce ko kan zilba game da ikirarin wata ƙungiya mai alaka da Alka'ida na hannu a kai wani kazamin hari kan sansanin sojin ƙasar da ke Mansila kusa da iyaka da jamhuriyar Nijar. Ya kuma yi watsi da raɗe-raɗin da ake yi game da harin makamin rokar da ake cewa an kai kusa da cibiyar yada labaran gwamnati a Wagadugu, babban birnin ƙasar kashe gari. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce dakarunta sun yi harbin gargaɗi ga sojojin Koriya ta Arewa da suka tsallaka kan iyaka a ranar, wato a jiya Alhamis kenan, a karo na uku a cikin wannan watan.
Shugabannin hafsan hafsoshin Koriya ta Kudun sun ce bayan gargaɗin, sojojin Koriya ta Arewar sun janye cikin gaggawa. Kakakin rundunar ya ce sojojin na aiki ne a yankin kuma da alama sun bi ta kan iyakar ne bisa kuskure. Seoul ta ce Pyongyang ta fara jibge dakaru masu yawa a yankunan da ke kan gaba tun wato a watan Afrilu, tare da dasa nakiyoyi da kuma gina shinge da ƙarfafa hanyoyi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, Amurka ta yi watsi da sukar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi na cewa ƙasar na jinkirta aika wa Isra'ila makaman sojin da ake wato da take amfani da su a zirin Gaza. Isra'ilar ta bayyana cewa akwai buƙatar aika waɗannan makamai domin samun nasara cikin gaggawa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mai magana da 'yan hukumar tsaron Amurka John Kirby ya bayyana kalaman Benjamin Netanyahu a matsayin abin takaici ne kuma mai ban mamaki. A ranar Talata ne Mr. Netanyahu ya yi korafin cewa Amurka ta riƙe wasu daga cikin makamai da harsasai. Ya ce sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar da shi a wata ganawar sirri da suka yi cewar za a cire shingen da aka sanya. Amurka, wadda ita ce babbar mai tallafa Isra'ila da makamai, ta ce jirgi ɗaya na bam ta riƙe kuma za ta ci gaba da bayar Isra'ila makaman da take buƙata don kare kanta. Da yake magana da BBC, ɗaya daga cikin 'yan majalisar jam'iyyar Republican Mike Turner, wanda ke shugabantar kwamitin tattara bayanan sirri na majalisar Amurka, ya soki gwamnatin ta Biden kan yadda take riko da lamarin.
I think they're suffering from the fact that the administration is double talking.
Ina ganin suna fama ne da matsalar baki biyu da aka san gwamnatinsu da yi. Suna da awar goyon bayan wani ɓangare, sannan suna neman rage goyon bayan da suke biyo Isra'ila. Kwarai kuwa, Isra'ila ita ma tana kallon hakan na cewar ana rage goyon bayan da ake bata, sannan sai suka mayar da martani ta hanyar kalubalantar Isra'ila da kowa ya san tana da cikakken goyon bayan Amurka, kuma babu wani abu da ya sauya daga hakan, musamman ta ɓangaren ba su tallafi. Ina ganin akwai buƙatar gwamnatin Biden ta tsayar da ɓangaren da take goyon baya da kuma tsaya a wannan ɓangare.
She needs to pick a side and stay there.
A hannu guda kuma, rundunar sojin Amurka ta ce bayan samun koma baya daga ƙarshe jirgin ruwanta ya isa ɗaya daga cikin gaɓar ruwan Gaza, wanda hakan ya ba su damar komawa aikin jin ƙai.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To daga batun rikicin Gaza yanzu kuma bari mu je Najeriya kan abin da ya shafi siyasa. Inda a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar har yanzu batun binciken tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufai kan salwantar da wasu maƙudan kuɗaɗe ke ci gaba da mamaye siyasar jihar. Ko a jiya ɗin nan ma an gudanar da wata zanga-zanga domin neman gwamnatin jihar ta miƙa tsohon gwamnan ga hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa bisa zargin karkatar da sama da naira biliyan 420 a tsawon shekaru 8 da ya kwashe yana mulkin jihar. To sai dai kamar yadda za ku ji a rahoton Yusuf Tijjani, ɓangaren tsohon gwamnan na ikirarin cewa rahoton kwamitin binciken na majalisar dokokin jihar cike yake da kurakurai.
Su dai masu zanga-zangar waɗanda suka je har gidan gwamnatin jihar Kaduna riƙe da alluna da aka yi wa rubuce-rubuce daban-daban na neman gwamna Uba Sani akan ya gudanar da bincike ne tare da gurfanar da tsohon gwamnan Malam Nasir El Rufai a gaban hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa. Da dama daga cikinsu dai sun ce wajibi ne gwamnatin jihar ta gaggauta yin hakan domin ganin ta kwato kuɗaɗen da suke zargin an wawure a tsawon shekaru 8 na gwamnatin Malam Nasir El Rufa'in. Ga dai abin da wasunsu ke cewa.
Wannan zanga-zangar mun shirya shi ne saboda makudan kuɗaɗenmu na jihar Kaduna wanda aka yi karkatar mana da su. Muna roƙon a kira gwamna da ya sauka, Malam Nasiru El Rufa'i, domin wannan kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne. Muna roƙo ga ƙwato mana kuɗaɗenmu domin mu samu a yi mana ayyukan da ya kamata.
Gwamnatin da ta gabata, kuɗaɗen al'umma an yi wani waje da su wanda ba kowa ne ya fahimci abin da ya faru ba. Majalisa ta yi aikinta, an haɗa kwamiti bayyano su gano abubuwan da yake faruwa.
Ci haƙƙi talakoki da yawa, musamman mu 'yan jihar Kaduna. 'Yan jihar Kaduna ya bar mu a cikin wahala.
To sai dai tun da farko ma wasu daga cikin tsofaffin kwamishinoni a gwamnatin Nasiru El Rufai sun yi watsi da sakamakon binciken da majalisar dokokin jihar ta fitar, inda suka bayyana shi a matsayin soki burutsu.
A cewar su, duk da cewa akwai bashi na ƙasashen waje da tsohuwar gwamnatin ta karɓa bayan samun amincewar majalisar dokokin jihar, akasarin basussuka na miliyoyin daloli da rahoton binciken majalisar ya zayyano cewa tsohuwar gwamnatin ta karɓo shaci baɗi ne kawai, kamar yadda Jafaru Sani, ɗaya daga cikin tsofaffin kwamishinoni a gwamnatin El Rufa'in, ya shaida min.
Basuka da aka karɓa na ƙasashen waje, mun ga wurin guda biyar. Akwai dala miliyan 280 na Rural Access Mobility, wato irin hanyoyi na karkara ɗin nan, buɗe su ga kasuwanni, nan ba mu karɓa ba. Na biyu, akwai dala miliyan 150 wanda yake shi wani wuri ne na musamman na aikin gona. Har muka tashi kwabo ɗaya bai shigo asusun gwamnati ba. Akwai dala miliyan 130 da miliyan 700 na yara da akan ɗauke su daga kwararo a dawo da su makaranta. Shi ma ba a karɓi ko sisi ba har lokacin da gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai ta shuɗe. Sai kuma dala miliyan 20 na dabbobi ne haka da za a aiwata yadda za a taso da su a farfaɗo da su, shi ma ko sisi ba a ba da ba. To amma duka 'yan majalisa sun ƙirga sun lafka shi akan cewa Malam Nasiru ne ya karɓa, kuma har suna ce ba su ga abin da aka yi da wannan kuɗin ba. Za ka ga abin da aka yi ne akan kuɗin da baya nan?
To amma akan ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. 'Yan majalisar sun buƙaci cewa a gabatar da ainihin rahoton ne ga hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa domin a ƙara tsananta bincike. Yasa kuke ɗari-ɗari tun ma ba a kai ga wannan gaba ba?
Eh, ba maganan ɗari-ɗari ba ne. Magana ce ta tun tashin farko mu kanmu mun so wannan zama a yi shi a bayyane ne, a baje komi, mutanen jihar Kaduna suna gani da duniya. Roƙo da muka yi bai samu nasara ba, sai ma aka ƙara sa tsanani akan waɗanda za su shiga EFCC. Wannan idan gwamnati ta so ta tafi, a tafi mana. Amma gashi yanzu mun nuna cewa wannan rahoto soki burutsu ne, ƙarya aka yi, ƙage aka yi.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren majalisar dokokin jihar Kaduna dangane da waɗannan zarge-zarge. Sai dai wani mamba a kwamitin da ya gudanar da bincike na majalisar ya shaida min cewa majalisar dokokin za ta mai da martani a lokacin da ya dace.
Wannan labari da shi ne babban labarinmu a shafinmu na intanet bbchausa.com, sai a leƙa don samun ƙarin bayani. Idan muka je Jamhuriyar Nijar, ana ci gaba da fuskantar matsalolin da suka hada da asarar rayuka sakamakon ambaliyar ruwan saman da ake samu a wasu yankunan ƙasar. Wata sanarwa da ta fito daga hukumar kare aukuwar bala'o'i da haɗura ta ƙasar ta ce an yi asarar rayukan mutum 21, yayin da wasu fiye da 5,000 suka rasa mahallansu baya ga asarar bisashe da dama da aka yi. Wakilar mu Cima'ila Isufu ta ga sanarwar, ga kuma rahotonta.
A cewar sanarwar ta DGPC, ambaliyar ruwa a Nijar ta yi sanadiyar mutuwar mutane 21, daga ciki 13 sun rasu ne ta dalilin rugujewar gidajensu, yayin da wasu takwas suka mutu ta dalilin nutsewa cikin ruwa. Ta hakan ne kuma wasu mutanen 28 suka jikkata. Matsalar ta ambaliya ta shafi mutane akalla 5,926 waɗanda suka rasa mahallansu. In ji rahoton na hukumar kare abkuwar haɗura da bala'o'i a ranar jiya 20 ga wannan wata na Jun da muke ciki. Jihar Maraɗi ce da ke kudu maso tsakiyar ƙasar lamarin ya fi shafa, inda gidaje 256 suka ruguje, abin da ya sa akalla mutane 2,404 suka rasa muhallansu. Shidda sun mutu ta hanyar nutsewa, takwas kuma ta dalilin rushewar gidajensu. Waɗannan bala'o'i sun shafi sassa 24 daga cikin ƙananan hukumomi 35, unguwanni da ƙauyuka 66, gidaje 790. Haka kuma hukumar ta DGPC ta ba da rahoton lalacewar abubuwa da dama da suka hada da rugujewar bangaye, rataye, azuzuwa, ɗakunan shan magani, shaguna da kuma ɗakuna. An kara da cewa an yi asarar bisashe 325. A Jamhuriyar Nijar dai shekaru da dama kenan da ƙasar ke fuskantar matsalar ta ambaliyar ruwan sama da ke haddasa matsaloli da dama, ko baya ga asarar rayukan da ake samu. Hukumomin ƙasar a nasa ɓangare a kowane lokaci suna gudanar da ayyukan shinkai tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa da ƙungiyoyin agaji na cikin gida da na ƙetare domin taimakawa mutane, da kuma ƙara taɓarɓarewar ƙarancin abinci a ƙasar da har yanzu ke fama da tashe-tashen hankula na tsawon shekaru, juyin mulkin soja, kwararowar hamada, matsanancin talauci da kuma shekaru da dama na rashin shugabanci na gari. Daga cikin matakan rigakafin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ce tana riga ta ɗauka duba da yadda ake fuskantar matsalar ta ambaliyar ruwan sama a shekarun baya-bayan nan, akwai tanadi na abinci kafin farkon damina a lokacin da hankali ke komawa kacokam ga ayyukan noma da kiwo ga mafi mutanen karkara. Sai dai abin la'akari a nan shine ƙasar ta riga ta yi rauni saboda rashin tsaro da kuma fuskantar ambaliyar ruwan sama.
A gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To a jamhuriyar ta Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kusan minti 16, haka abin yake yi a jamhuriyar wato a Najeriya. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta yi watsi da sukar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi wa gwamnatin Biden kan jirkirta aika wa Isra'ila makaman soji don amfani da su a Gaza. Shekarar nan ta 2024 ce ta yi daidai da bikin cika shekara 25 bisa tsarin mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya ba tare da katsewa ba, wanda shine irinsa na farko tun bayan samun 'yancin kan ƙasar 1960. A cikin waɗannan shekaru 25 dai an samu gwamnatoci har biyar a jere. Sai dai tun daga wancan lokaci ana ci gaba da fuskantar matsalar tsaro da ta haɗa da ta masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da yi wa mutane kisan gilla a jihohin arewa maso yamma, kana ƙungiyar Boko Haram da ISWAP suna ci gaba da kai hare-hare a arewa maso gabas, sannan kuma ana ci gaba da samun kashe-kashen rayukan jama'a a yankin kudu, wato a yankin kudancin ƙasar. Zubairu Ahmad ya duba mana wannan batu na rashin tsaro a wannan lokaci, wato shekaru 25 na mulkin demokuraɗiyya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
I, Olusegun Obasanjo, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
Tun daga rantsar da shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo a shekarar 1999 bisa turbar demokuraɗiyya, akwai kalubalen tsaro da aka yi fama da su masu nasaba da kabilanci da rikicin manoma da makiyaya, wani sa'in rikicin addini, da kuma a kudu maso gabas inda 'yan tayar da kayar baya na IPOB da masu rajin kare yankin Niger Delta na People Emancipation of the Niger Delta ƙarƙashin jagorancin Mujahid Dokubo Asari. Ga rikicin Zaki Biam a jihar Benue da aka samu kashe-kashen fararen hula da ake zargin sojan Najeriya da yi bisa cewar sun kashe wasu sojoji 19 a shekarar 2001. To sai dai sannu a hankali wannan zama na ɗarɗar da ake da shi a wancan zamani ya koma na fargaba da tsoro. Daga bisani an samu sauye-sauye ɓangaren na tsaro, inda baya ga rikici irin na kabilanci da addini an kuma samu bular ƙungiyar mayaƙan Jama'atu Ahlis Sunna wal Da'awati wal Jihad da aka fi sani da suna Boko Haram.
Ba a gina gwamnatin Najeriya ta dan ta yi musulunci ba, ba a gina dan ta
Shugaban ƙungiyar Boko Haram na farko Muhammad Yusuf kenan a lokacin da yake wa'azi ga almajiransa a jihar Borno. Kungiyar ta fara ne da da'awar cewa karatun boko a bisa tsarin da ake da shi a yanzu haramun ne, tare da zammar yakar duk wanda ya bijiri wa kiran su ko da ko gwamnati ce. To sai dai bayan bullar ƙungiyar a sarari da kuma yadda gwamnatin Umaru Musa Yar'adua ta bayyana su da masu tsatsauran ra'ayi, sai ta ɗauki matakin murƙushe su da ƙarfin soji. Sun fatattaki 'yan ƙungiyar, abin da ya sanadiyar mutuwar shugabanta Muhammad Yusuf, amma daga bisani Abubakar Shekau, ɗaya daga cikin mabiya ƙungiyar, ya bayyana kansa a matsayin sabon shugabanta.
Mun ce mu jama'a ne da muka ware kanmu mu yi da'awa don Allah, ba kowa ba ne kuma.
Rikicin da tun daga wancan lokacin aka yanke masa cibi kuma har kawo yanzu ana cikin sa. Da Kabiru Adamu, mai kamfanin tattara bayanan da suka shafi tsaro na Beacon Consulting kuma masani lamarin tsaro a Najeriya, ya bayyana yadda sha'anin tsaro ya kasance tun bayan komawa tsarin mulki irin na demokuraɗiyya.
Wato kusan za ka iya cewa da demokradiyya da tsaro tafiyarsu guda, kusan da za a iya cewa mashin da wa da kani ne ko yan biyu ne. Akwai shekarar da ta yi fice wadda kusan shekarar ce Najeriya ta shiga taswirar duniya ma saboda mace-mace da rashin da zaman lafiya ke kawowa, wato shekara 2013 kenan. A shekarar ne ita ƙungiyar Jama'atul Ahli Sunna lil Da'wat wal Jihad ta kasance ƙungiya na ta'addanci wanda ta fi kashe-kashe a duniya. A shekarar ta kashe mutum 8,000. To tun lokacin ba a taɓa samun haka ba. A ƙarƙashin mulkin shugaba Buhari, in ka haɗa da sauran shugabannin, wato abin da ya kama daga shi shugaba Obasanjo zuwa shugaba Yar'adua zuwa Goodluck Jonathan, ga shi kan shi Buhari da kuma wannan wanda yake kai yanzu, to dukkansu ba shekarar da aka samu mace-mace mai yawa kama na shugaba Buhari.
Ayyukan ƙungiyar Boko Haram a shiyar arewa maso gabas da ya hada da jihohin Borno da Yobe da Bauchi da Adamawa har da wasu sassan arewa maso yamma sun jefa ƙasar cikin babbar damuwa, abin da ya haddasa mutuwar dubban mutane ba ga miliyoyi da suka yi gudun hijira zuwa wasu wurare na daban. Daga baya shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya gaji wannan ƙalubale, inda ya fafata da masu wannan aƙida, sai dai maimakon raguwarta sai abin ya ci gaba. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta tarar da wannan matsala, sai dai za a iya cewa ita ce gwamnatin da ta karya lagon ƙungiyar ta Boko Haram, har ma aka samu dubban mayaƙan da suka miƙa wuya da sunan tuba. Amma har kawo yanzu akwai sauran gyauran mayaƙan Boko Haram. An kashe fararen hula 2,070 a jihar Borno kaɗai tun daga watan Yuni shekarar 2023, abin da ke alamta cewa har yanzu dai da sauran rina a kaba. Sai dai wani rikici da ya bulla bayan lafawarta shine na 'yan bindiga da suka soma a matsayin barayin shanu, wadda kuma aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da ita. Wannan gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ma ta gaji wannan matsalar. 'Yan bindigan sun ci gaba da kashe mutane da garkuwa da su domin neman kuɗin fansa, inda galibi suke da tsari na ƙungiya ƙungiya ƙarƙashin manyan shugabanninsu. Dr. Kabiru Adamu ya ce dalilan samun wannan dama baya rasa alaka da yadda galibin shugabannin da ke mulki ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya ba su saka ido akan yadda jami'an tsaro ke gudanar da aikinsu da kuma tabbatar da ana hukunta duk wani mai laifi da aka kama.
Rashin sa ido da bibiya da ladabtarwa a ɓangaren tsaron a dukkan wayannan, in ka ɗebe shugaba Obasanjo, yawancin shugabannin nan gaskiya ba sa sa ido. Zargin sama da ake yayi amfani da ƙarfi fiye da kima a lokutan da aka samu gazawa na shi jami'an tsaron. A misali, abin da ya faru a Udi da Zaki Biam, kaga hari ya kai je ya kakkashe mutane a garin. To maimakon ya ɗau mataki a kan su jami'an tsaron suka bari har abin ya faru, sai ya mayar da martani ga garuruwan da inda aka samu haka. To in ka ɗebe shi, sauran shugabannin duka ba wanda ya ɗau irin wannan matakin. Akwai abin da ya faru a jihar Nasarawa, a garin Alaki, inda aka kashe jami'an tsaro, shugaban da ke ci a lokacin bai ɗau mataki a kai ba. Sannan in ka je ga abin da ya faru a baya bayan nan a garin a jihar Delta, shi ma haka shugaban da ke kai bai ɗau mataki a kai ba. Haka jihar Kaduna an samu lokuta irin haka da yawa da jihar Katsina.
Matsalolin tsaro da suka fi kowaɗanne ya yi kamari da tambari a Najeriya su ne Boko Haram da kuma na 'yan bindiga, domin kuwa jihohi irin su Zamfara da Kaduna da Sokoto da Katsina da Naija da Benue da sauransu an samu mutuwar dubban mutane. A jihar Kaduna kadai 'yan bindiga sun tilasta mutum 289,375 tserewa daga mahallansu a garuruwa fiye da 500, wanda kan haka gwamnatocin jihohin Katsina da Sokoto da Zamfara suka saba da jami'an tsaron fararen hula da aka fi sani da 'yan sa kai ko askarawa. A baya bayan nan a jihar Plateau da ta yi kaurin suna a tashe-tashen hankula masu nasaba da rikici tsakanin manoma da makiyaya da kuma tsakanin kabilu, an samu karuwar irin waɗannan rikice-rikice, inda ƙananan hukumomin Bokkos aka kashe fiye da mutum 174, sai kuma Mangu inda aka kashe mutum 149. Bugu da ƙari, wannan matsala ta tsaro ta haifar da yawaitar masu ƙaura daga mahallansu zuwa wasu garuruwan jihohin Arewa. Da dama daga al'umma sun talauce, wasu sun bar gonakinsu da sana'o'insu domin neman tsira da ransu. Na ziyarci sansanin 'yan gudun hijira da ke karamar hukumar mulki ta Goronyo a jihar Sokoto mai tarin jama'a. Yakubu Adamu ɗaya ne daga cikin 'yan gudun hijirar.
Sansanin 'yan gudun hijira Goronyo yana da mutum 5,286.
Galibi za a samu sansanin 'yan gudun hijira wuri ne da za a keɓe a buga masu tanti, wasu kuma ana samun kamar gidaje.
Akwai gidaje waɗanda an kawa 'yan gudun ruwa tun mulkin Alu, amma daga cikin gidajen mun wa gidajen yawa, don akwai inda magidanci biyu suna gida guda da shi da iyali ne. Lantarki babu, kuma abinci dai ko shi sai mu ce alhamdulillah, gaskiya babu. Amma akwai ƙungiyoyin da sun ka shigo irin bana sun ka gyara mana bohol bohol, kuma sun kai muna asibiti. Wadda ta yi bohol ana ci mata kufi, wadda ta yi asibiti da makarantun ne ana ci mata LHI.
Miyar boka daga garinku ko kuma gidanka ka dawo na sansanin da zama?
Abinda a dalilin baro gidajenmu, 'yan bindiga, 'yan bandits daga Malafaru suna cikin garuruwanmu suna kashe mutane. Bayan mun yi gudu mun tsere suka dawo kuma suka ƙone ina rihinunmu inda muka ajiya abinci, rumbunan mu da sito mu duk suka ƙone. Gari 18 a wurin nan. An tura muna kwamishina da wata mata mai ba gwamna shawara, sun ka zo sun ka tara mu, sun ka ci mu tara musu adadin mutane. Mun ka tara mutane fiye da zato nan duka an ka haɗu. Sun ka zo sun ka ci za a kawo muna tallahi, gwamna ya ci za a ba mu tallahi ba da daɗewa ba. Mun ka sa ran mu Har azumi ya shigo har ya ƙare ba ba mu komi ba. Bana cikin wannan azumi akwai wani makwabci da ga kawai bai da lahiya, ni ce mai da an kai haka na ga baka da lahiya, ya ce min bari ya kugu, wallahi jiya da ruwa ni buɗin baki, kuma da ruwa ni sahur yau da ni da iyalina, kuma duk ba shi abbakin ciki na ba marice da zai yi ban san abin da zan samu wanda za a buɗin baki ba.
A sha'anin irin na tsaro, kusan kowane ɗan ƙasa na da rawar da ya kamata ya taka. Da Kabiru Adamu ya ce akwai shawarwari da matakan da idan an bi su to matsalar tsaro ta zama tarihi.
In muka zo ga shin me ya kamata a yi don a gyara wayannan ababen, mun yi bincike mu mun gano wayannan dalilan, cikin su har da talauci wanda ya addabe 'yan ƙasa, sai rashin samun dama ga wayansu bangarori na ƙasa, mata, matasa da sauransu. Sannan gadi ba ma cikin jihohin 36, in ka je kudu maso gabas suna wannan korafin cewa ba ba su dama ba. Sannan rashin ilimi, ingantaccen ilimi da dama na samun ayyuka da sauransu, da kuma dangana wadda za su yi daga ɗan kudade da ake bayarwa, mutum baka da aiki akwai taimako da za a baka. Tabbatar da cewa an inganta tsari na mulki, wato na demokradiyan shi kanshi, zaɓe ya zan an yi zaɓe ingantacce, sannan shugabanni da za su taho ya zan wayanda jama'a suke da fatan cewa za su yi adalci kuma za su ba su abin da suke buƙata. Na uku shine tattaunawa da tabbatar da cewa an saka duk wani ɗan Najeriya cikin tafiya. Wannan kuma ba komai ba ne, daga matakin tarayya zuwa matakin majalisa da kowane jami'i na gwamnati ya kamata ya sa wannan yadda yake gudanar da ayyukansa. Sai na huɗu shine tattara bayanai da tantance shi. Zamani nan yanzu dole ne a ware tsakanin duniya inda muke wanda muke gani, sai kuma duniyar na wato yanan gizo wadda muke ce ma cyber space, sai kuma haɗa kai tsakanin ƙasa da ƙasashen da ke kewaye da mu. Wannan ya kamata a ƙarfafa shi don yawancin matsalolin tsaro daga waje suke shigowa har su shigo Najeriya. Sai na ƙarshe shine san cewa shin ɗumaman yanayi fa yana da nasaba da tsaro. Kaga misali ambaliya yanzu da zaizayen ƙasa da rage girma na ruwa da muke da su da sauransu, duk wayannan ababe ne wanda suke nasaba da dumaman yanayi. To dole ne sai gwamnati ta ɗau matakai na rage ababen da suke jawo abin da muke ce ma adaptation measures.
Duk da cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaji matsalar tsaro ne daga gwamnatocin baya, labudda kawar da ilahirin matsalar tsaron da ya gada cikin shekara da shekaru a ɗan ƙanƙanin lokaci ba abu ne mai sauƙi ba, kamar yadda masana suka bayyana. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikaya Ta.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To sai mu ce Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Masu sauraro, sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun ƙayatattun labaran da muka wallafa. Daga ciki akwai labarin da muka kawo muku na cewa rikicin siyasar Kaduna ya ɗauki sabon salo. Akwai kuma wato labarin wasanni da ke cewa Liverpool na son Gula, yayin da shi kuma Yoro zai koma Madrid. Ita kuma Manchester United tana sa ran ɗauko Zirkzee. To.
To akwai kuma wani bidiyo da ke cewa me yasa Najeriya ke shirin ayyana cutar kwalara a matsayin babbar barazana. Za ku iya leƙawa domin samun ƙarin bayani. Akwai kuma wata doguwar mukala mai taken Isra'ila da Hezbollah na yi wa juna barazana da wuta, amma ba sa son yaƙi a tsakaninsu. Za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkanin waɗannan labarai a shafukanmu na sada zumunta idan kuka lalibi BBC Hausa. To amma yanzu ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji haɗa a gaida Lawan Musulman da ya haɗa mana sauti. Imam Sale ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.